Ina mai fama da matsalar ƙarancin ƙwayoyin haihuwa, wato wanda yake fama da low sperm count. Low sperm count lalura ce wacce mafi yawa take addabar maza. Sai ka ga mutum an ce ya yi shekara da shekaru da aure, amma bai taɓa haihuwa ba. Idan ya je aka auna shi, sai a ce ƙwayoyin maniyyinsa ne suka yi kaɗan, ba sa iya samar da wato cikakken ƙwai wanda zai iya samun haihuwa. Wanda ke fama da irin wannan matsalar, a sauƙaƙe shi ne sai a nemi wani abu da ake kira da suna kilili, wato furen dabino, hudar dabino. Dabino yana yin wani fure kafin ya fara ‘'ya'ya. Wannan furen ana samun sa a mafi yawan ƙasashen Larabawa, sukan tanade shi don yin magani. To ko ma a ƙasar Larabawa ka samu ko a ƙasar baƙaƙen fata ka samu, in dai shi ne furen dabino, to zai maka aiki da yardar Allah. In aka samu wannan furen dabino, abin da ake buƙata shi ne sai mutum ya samu karamfani, sai a haɗa, sai a niƙa su. Furen dabinon misalin gwangwani 5, sai a sa masa wato wannan kanamfari cokali 2, sai a haɗa a niƙa ko a yi blending. In ya zama gari, to daga nan za a riƙa yin amfani da shi, ana shan sa a cikin markaɗaɗɗun kayan marmari kamar irin su lemo, gwanda, abarba, kankana da makamantan haka. Kowanne ɗaya daga cikinsu idan aka samu zai iya yin amfani. Ma'ana, idan gwanda aka markaɗa za ta iya yi, idan kankana aka markaɗa za ta iya yi, idan iya lemon zaƙi ne kawai aka yi juice ɗinsa. Abin da dai ake buƙata ‘ya'yan itatuwa. In aka markaɗa shi, sai a riƙa zuba wannan garin furen dabino a ciki ana sha. Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya so ya yarda, za a samu cikakken abin da ake buƙata na daga wato ƙwayoyin ‘ya'yan maniyyi, wato za a rabu da matsalar low sperm count da yardar Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na akan wannan al'amari. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.